Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin da ke kawo muku zamantakewar Bahaushe, kama daga sana'o'insa, al'adarsa da kuma gargajiyarsa. A yau, shirin Hantsi ya tattaki ya ziyarci wani ɗan wasan kwaikwayo, a inda ya bamu lokacinsa ya bayyana mana abubuwa da dama wanda suka danganci rayuwarsa da sana'arsa.
Hantsi leƙa gidan kowa.
To, na gode, na ji daɗi da na kasance ɗaya daga cikin waɗanda ake gayyatowa ko kuma ake hira da su a wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. To yau wannan hantsi ya ƙwarai kwa lallai kwa lallai da hantsin ne, domin kuwa lokacin da suka zo lokacin ban daɗe da ma da tashi ba, hantsin ya leƙo sai da ita taso ni daga kan gado na na zo aka yi. To na gode wa Allah da wannan dama da aka bani na shigo wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Ya dai fara ne da bamu tarihinsa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Ɗan Auta. An haife ni a garin Kano, na yi karatuna a garin Kano, kuma na fara sana'ar fim ɗina a garin Kano. Ni kuɗi duk gaba ɗaya ta gida ne. Na fara wannan sana'a ta fim daga drama ta daɓe, ma'ana state drama. Mun fara wannan sana'a ne lokacin Abacha Youth Center da su Ɗan Dogaji, su AA da dai shauransu, su Hankaka. Tun ana ɗan saka mu haka, mu ɗan fito haka ɗan sin ɗaya a ita kanta state dramar, har ya zamanto ma muna yi sosai a cikinta. Har ya zamanto an za a yi fim haka ɗan gayyace mu, mu ɗan je haka, wani ma wani lokacin kallo ma za mu yi. Har ya zamanto za a ɗan sa mu ɗan sin ɗaya. Har dai Allah Ubangiji in ya tashi baiwarsa sai dai kawai ka gani. To har gashi kuma Allah ya sa mun kasance mun zama sana'a ce a gare mu wannan al'amari.
Gani ga irin tarihinsa da yadda ya shiga wannan sana'a, mutane za su so su ji ko shin me yasa Ɗan Auta ya zaɓi sana'ar fim?
Ito, ai sana'ar fim sirri ce. Sai kana ciki za ka san sirrinta, sannan kuma sai kana kallon waɗanda suke sana'ar za ka ga san rufin asiri ce. Babban rufin asiri ce wanda idan bayanin zami ina ga tef ɗinka zai ƙare ko momarinka zai ƙare. Amma sirri ce. Akwai alkhairai da dama ta cikinta. Domin ka ga bari in baka 'yan misalai ɗan kaɗan don tsakurowa zan yi. Na farko, ba ma mu masu acting ba, lightning zaman kansa yake, sana'a yake a cikinta, ici, isha, i sutura, i duk wasu buƙatu. Cameraman a nan yake ci, isha, i duk wata buƙatu. Mai makeup a nan yake ci, kai har mai ɗaga boom mic sana'arsa ce, mai lightning. Abubuwa ne barkatai wanda al'umma ne suke ci a ciki. To kaga kuwa wannan ya kuto ma ne wa'inda su ka sani. Tunda aka ce kyamara ya sani, ya san ana sa wuta to ragowar shauran da ba ma bai sani ba ma misali. To kaga kuwa duk sana'ar da za ta ɗau nauyin mutum 10 su ci abinci, ai an rage wa gwamnati abubuwa. To don haka wannan sana'a ce mai sirri, bare kuma a zo kan uwa uba actor. To sai dai hamdala. Eh, ba wai a harkar kurin ma muke ci ba, kai idan aka yi ka fita jama'a suka ganka, wanda zai maka alheri ma ba ma bare wannan, banda kuma irin gayyata biki ko wani kai harkar fim ta yi.
To jama'a, kun dai ji dalilinsa na shiga wannan sana'a, amma kuma bayan shiganta ko tana da muhimmanci a wajensa?
To muhimmancin wannan sana'a ni ai ta bani muhimmanci da yawa. Shi ai aka ce abu muhimmanci, idan ya maka muhimmanci to kai achievement ɗin wasu abubuwa wanda za su amfane ka, su amfani al'umma ko kuma su amfani Wasu waɗanda kake tare da su. Don haka wannan sana'a ne ai tai mun komai. Kuma alfanunta yanzun nan ma nake gani. Kai ma ban fara gani ba, ni da daina ganinta ina ga sai dai in na mutu. Dan ni idan zan gaya maka daɗin harkar nan da na to in ba daɗin harkar nan ba ni da wane ne? Gashi har yanzu idan aka ce Ɗan Auta, ko da za a yi kwatancen ba za a yi nisa ba. Za a ce eh an san Ɗan Auta. Da fa wa ya san ni? Yau kuwa in dai zan fita, fita zan yi. To lallai kuwa an san Ɗan Auta ne. Wannan ma abu ne mai alfanu domin al'umma, al'umma rahama ne. Duk wanda ba shi da al'umma, wallahi tallahi shi kansa baya jin daɗi. Mai kuɗi in yayi kuɗi, yayi kuɗi, kuɗi, yayi kuɗi sai ya fito siyasa. Ba kuɗin yake nema ba, al'ummar yake nema. Walau ya taimaka mata, walau kuma ya ga ana sonsa, ana ƙaunarsa. Kaga al'umma rahama ne.
Magana akan shi role ɗin da ka ɗauka na barkwanci a ɓangaren.
Ito, role na barkwanci da shauransu ai wani abu ne wanda duk wanda ya daɗaɗawa, ya farantawa mutum, to Allah Ubangiji shi ma zai faranta masa. Kuma mu ba wai iya farantawa kawai muke yi ba. Dole muna isar da saƙuna waɗanda wasu kurin kallo suke yi ba sa gane menene muke fahimtawa, wasu kuma suna ganewa. Don haka maganar barkwanci da shauransu, ai su kansu mutane da kai musu wannan, da kai wannan tambayar, masoya waɗanda suke fuskanta ba waɗanda basa fuskanta ba, ina ga ma sun riga sun ba da amsa.
Ɗan Auta dai an san shi da barkwanci. Shin wai ko rubuta masa kalaman da yake amfani da su ake ko yaya?
Gaskiya, in ban da yanzu, in ban da yanzu mu ba a fiye ce mana wai ga script ka je ka karanta ba ko wani kaza, kaza, kaza. Duk wannan gwagwarmayar da muka yi a da, wallahi tallahi Allah ne ya zubo ta. Kuma irin surutai da nake yi ko in je gurin budurwa ko wani kaza, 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 na farko dai don jin daɗin masoya ne. Na biyu kuma rubutawa nake in samu ɗan faifata in ƙirƙiri abubuwan ba don komai don masoya su ji daɗi. Idan aka zo fim in na ga ya dace da na yi hakan, dan ni ana fiye sani ko wajen budurwa ko da shauransu. To idan aka saka ni in na ga ya dace da in ɗauko ɗaya daga cikin abubuwan da na rubuta na lissafa na dangane da haka, to sai in ɗauko, sai in zo na yi, sai kuma ka gani mai fim yana a yaushe aka kaza. To an yi ne ba don kuma don gyara sana'a, don kuma daɗaɗawa masoyan ka waɗanda suke kallon ka. Kuma da na fara abun mutane sun so abun kuma sun karɓi abun kuma sun ji daɗin abun kuma su nemi fatan alkhairi akan abun. Kuma shi ya sa ma nake daɗa yin abun kuma in sha Allahu za a ci gaba da yin abun in Allah ya yarda.
Jama'a, kun dai ji zallar fasaha ce da Allah ya ba Ɗan Auta. Daga nan sai muka ce masa ya kwatanta mana kalaman soyayya.
Bari in ɗauko ɗaya daga ciki wanda nake cewa gaskiya ina so in zama ɗan majalisar dokokin doka duk wani maƙiyinki da ƙasa a cikin jam'iyyata mai alamar love, don inganta wutar lantarki mai alamar launin love, da haɓaka ilimin kimiyya da fasahar sanin menene love, da ba mata jari don inganta ƙuli-ƙuli, daddawa, gurasa mai alamar launin love, da gina magudanan ruwa don haɓaka kogin ƙoramar masoya love, da samar da magani a asibitoci kyauta mai alamar launin vitamin love. Ina son ki kamar one alive, kamar two alive, kamar three alive, kamar four alive, kamar five alive.
Za ki mamaki da gani na, amma ba abin mamaki ba ne. Na zo ne don in jaddada so da soyayya ta tsakanina da ke duk da yanzu muka fara haɗuwa. Wato butar bututun son ki ce ta fasa tafkeken bututun fas ɗin ƙorama tsananin son ki fa.
Ruwan rayuwar renon son ki fa ya rura wutar ta da hankalin tattalin rashin arzikin makiyinki. Yan kwana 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 huɗu sun juya kwanar kasa kashe wutar makiyinki. Ni ko masoyinki abin ƙaunar keɓewa ne a rimin keɓe. A rimin keɓe ba?
To na ji.
A keɓaɓɓe bishiyar gamji fa.
Dakata, dakata.
Ke har gabjejen gora na gabza a gabzareren baki na don tsabar sanki wallahi tallahi.
Na ji, shiru.
A rayuwar Ɗan Auta da sana'arsa, ko menene matsalolin da ya fuskanta?
To ai duk abin da za ka yi in har ba za ka samu matsala ba, to daina. Ko ka samu ƙorafi, to daina. Na farko, ƙorafi yana sawa ko kuma challenging ko wani abu yana sa ka yi gyara. Sannan kuma idan ba dan Allah aka yi maka ƙorafin nan ko kuma maganar gyaran nan ba, to na farko gaba za ka ƙara yi. Idan kuma dan Allah aka yi maka baka gyara ba, to kai kuma kaga za ta ɓare maka, ko ba haka ba? To don haka muna son masu challenging in dai akan gaskiya ne. Inda masai sa muke sa number wayan mu a jikin fim ba don komai ba, ko za ka ga gyara ko wata tambaya akan abin da ya shige maka duhu. Amma mafi akasari mutane sai dai su bugo su ce, "Da Allah a bani number wane." Ba mun sa ne don a nemi number wane ba. Mun sa ne idan ka ga kuskure a cikin addininmu ko al'adarmu ko kuma zamantakewarmu na rayuwa, ka ba mu shawara, abin da kuka yi kaza ya kamata ku yi kaza. Za mu ce maka to, kuma mu tsaya mu duba. Idan kuma kai ne baka gane ba ga abin da muke nufi, sai mu gaya maka, sai a haɗa, sai a yi bayani, a gane yaya abin da yake, tunda duk dan ku muke yi. Mu fa kamar mutum ne fa ya zauna ina maka nasiha ko ina maka wa'azi. In ka tsaya ka kalli fim wanda muke masu ma'ana, haka muke. Kamar mutum ya zauna ya riƙa ma nasiha ko ima wa'azi. In ka tsaya ka yi, rayuwa ce ta mutum. Za ka ɗauko ta wanda ike ba shi da kyau da kuma wanda ike da kyau, ko kuma ba shi da kyau, ka ɗauko rayuwa wadda ba ta dace ba. Kamar misali shaye-shaye, ta'addanci da shauransu ba shi da kyau. Ƙarshe kuma tun daga ƙarshen rayuwarka in kana abun nan ka taho kana jin daɗi, ba wani shege, ba wani kaza, irin kai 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 ka isa. Ko kuɗi kana ji da kuɗinka, ko mulki kana ji da mulkinka, ko izza kana ji da izzarka, ko wani abu, Allah yakan iya ara maka rana. Ka yi, ka yi. Ka san fa ba daidai ba ne. Sai ƙarshen rayuwarka ko tsufa ya zo ka kasance jikinka ma ya mutu, karkarwa kake, sai tunani ya zo maka na abubuwan da kai, sai kuma ka dinga tunani, sai ka rikice. Shi sa ake cewa Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Ka yi abu da farko mai kyau, mai kyau, ƙarshen ka sai ka nutsu. Duk wanda za ka ga ya firgice, ya rikirkice a tsufansa, to abubuwa guda biyu ne. Na farko, rashin ilimi. Na biyu, walau ya tafka abubuwa a ƙuruciyarsa wanda ba su da kyau. To duk gabaki ɗaya idan ka ɗauki fim, muna nuna haka ne. Sai za a ce, "Ai to ba haka ba, ya ku fito mutum ƙananan kaya a saka, mace ta sa." Duk wanda kaga ta sa wasu ƙananan kaya ko wani abu, ko ba tarbiyya a gidansu a fim ɗin, ko kuma 'yar iska ce, yake ne sai a nuna ɗan iska da hijabi. A ba zai taɓa yiwuwa ka nuna ɗan dole in banda ma mu akwai musulunci a ciki ko wani abu, ai irin ta wasu za mu riƙa, a riƙa ɗan saka wando iya nan. Amma duk tsiya, duk abin da za mu yi, duk ɗan iskan da za mu nuna, ba za mu nuna shi da mini skirt ba ko wata riga haka ta banza. Kawai dai daga gani za ka san ɗan iska ne a al'adarmu da kuma fahimtar mu, tunda mu al'ummar mu muke yi wa ta Najeriya baki ɗaya. To don haka fim rayuwa ce ike nunawa ta ɗan adam. Ko kuma ina ga kai wayanda suke challenging ɗin nan, ina ga idan suna ganin ana taɓo rayuwarsu ko abin da suke ba su da kyau ko wani abu, to ku yi haƙuri ku duba a gyara.
Kowane fage ne ya fi wahalar da shi a cikin wannan sana'a? Ga amsar da ya bamu.
Ito, role ɗin da ya wahalar da ni baya huce in ce wanda na bar ƙasar nan. Domin lokacin da za mu je Indiya, ni dai ban taɓa tafiyar awa 12 a jirgi ba. Iyakaci na Legas. Awa ɗaya fi kanka muskuta ma an ce an zo. Sai dai ka ji ana muku magana an zo. To sai da ƙafata ta kumbura sintim. Muka je kuma ba mu daɗe ba muka fara aiki. Gagarin da ba naku ba. Gashi ku je can, ku je can, ku je can. Wala mun sha wuya. To shine zan ce na sha, na ga wuya ta zahiri. Wannan kuwa wanda in a nan ne a kwana 5 sai in na taɓa yin sin 150 a kwana 5. Kuma yi nake, kurin yi nake yi. To ka gani? Don haka babu wanda ya fi abun nan sai wanda na bari.
A cikin fina-finan da Auta ya yi, kowanne ya fi alfahari da shi ya fi ƙauna?
To, ai ni abun ne da yawa, wani ma na manta ko ba haka ba. Amma ba fim ɗin da nake son su ko ba haka ba nake alfahari da su irin fina-finan da na yi waɗanda zan ce duk abin da ka sha wuya ka fi tuna shi ka fi sonsa. Kuma ya ajiye record. Da ƙauya a Indiya da Ɗan Auta a Dubai. Wayannan fina-finan ina alfahari da su domin ni da ban da ce muke ma muna yara, Allah ka kai mu Indiya ko a buhun barkono. Sai ga ya ina zaune, ina zaune ana kama tea ko kofi ana baka har kuka je. Ka gane? Aka ɗau nauyin ka, cin ka, shan ka, jirgin ka, lafiyar ka, komai. Aka kai ka cikin kwanciyar hankali sannan kuma muka yawo. To ko wajen neman location ma ai mun ga gari. Bare sai da muka ɗau rana guda muka yawo, muka yawo sosai, muka ga tarihi, muka ga gidan masallaci sama da shekara 300 a tarihi. Kaga kuwa ai ƙarni wajen uku da masarautu irin nasu na can can da mun yi kallo. To kaga kuwa ina ga da a buhun barkonon na je, ina ga a asibiti za a sauke ni. Ana gama ana da ni. To ka ga da addu'a Allah ya karɓi addu'a kuma aka je.
Ɗan Auta shi ma magidanci ne, a inda ya ce.
Dama ba kaɗan daga cikin nasarori ta wannan harka kenan da aka yi. Ai akwai auren, da auren har da 'ya'ya. Alhamdulillah. Akwai Fadimatu, akwai mai sunan mahaifiyata kuma, Sadiya, Halimatu Sadiya Islam.
Allah ya albarkaci Ɗan Auta da 'ya'ya biyu da kuma mata mai so da ƙaunarsa. Sai ɓangaren abincin da uwar gida ta fi gwangwaje angonta da shi, kuma yaya batun yake?
Eh to ai ni ai abincin da nake so, ko in ce kowane abinci na kan so in dai ka tare ni da shi, amma wai ba zan faɗa ba ne ko ka ce a Ɗan Auta kaza yake son ci, kar mu ba za mu iya kaza, a'a. Wai misali nake yi ko ka ce za ka burge ni ko a'a, duk abin da ka kawo wallahi zan ci. Sai dai in dai zan ci zai zama haramiya ta ne ko zan amai ko wani abu shine ba zan ci ba. Amma komai ina ci. Amma na fi son gaskiya in dai a irin jollof ɗin nan, ka gane? Ko da kifi, ka gane ai? Yauwa. Ko irin in kuma ɓangaren ruwa ne ko abin sha da shauransu ina son faro. Ka gane ai? Sannan kuma ina son fenta. Sannan kuma ɓangaren tuwo ina son samo ko tuwon alkama. Ka gane ai? To ai ina ga dai in sha Allahu wannan ban yi ban abu ba. Magana kuma ko nama ina son kawulet. Kai! Ina ƙaunar kawulet. Ka gane ai? To yauwa.
Bayan Auta ya ɗebi abinci, ko yana wani irin motsa jiki?
Daga nan da masu kallo sun san Sabon Titi. Idan na zura da gudu kamar ƙarfe 8 na ɗan saka kambas ɗina ko wani abu, ba wanda ya san waye. In na zura da gudu sai in je Sabon Titi, kuma ba zan aune ba, zan juyo in dawo. Da haka kar a ganni shirin na tsinke ba dama.
Ko yaya Ɗan Auta yake mu'amala da masoyansa?
Ai ni idan na ga masoyina, in har ya nuna ina ya san ni, za mu yi musabaha da shi, mu yi magana da shi kamar yadda yake magana da kowa. Ka gane ai? Za mu yi magana da shi normal, mu gaisa, ba na cewa a'a ko kuma wani kaza ko kuma wani a'a. Domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce, girma duk mai girman kai aboki ne ga shaiɗan. Na sake in abokantaka da shaiɗan, wane ni? Ina ni ina jure wutar shaiɗan, ba da ni ba. Don haka masoyina, kana gani na ce ne Autares ko ka ce Ɗan Auta, zan juyo in ma hi in daga nesa kake, in ku daga kusa da ni kake, za mu yi musabaha mu gaisa. Me a ciki? Ƙaunata fa kake, ga mutane nan da yawa ka nuna ka san su. A Ɗan Auta baya haka.
Batun shawara ga matasa domin su yi sana'a. Ɗan Auta ya ba da shawara inda ya yi kwatance da rayuwarsa matsayin misali.
Matasa, ba a raina sana'a. Idan za ka ji tarihin wani wanda kake hangowa ka ce wai ayo ga wane nan ya zama kaza, wallahi idan za ka ji tarihinsa yanzu haka, idan kai ka fara shan wannan wahalar ba za ka jure har ka kai wannan abun ba. Ni nan in ma kana kallon Ɗan Auta ko kana so ka shigo fim ko wani kaza kaza ko wani menene, to bari in baka tarihi wanda har na zama haka. Ka gani nan ɗin nan, har gyaran tukunya na yi, har kwalabe na yi, ɗan gwangwan ne ni na gaske ni. Ko ba haka ba? To kaga a daidai lokacin da nake wannan gyaran ko kuma nake kwalaban nan, na yi tunanin zan yi haka. Ban ma sa raina, ban ma kan kai kaina akan a harkar fim ba. Ba irin aikin daban ba. Ba irin har tura kura na yi. Wallahi, wallahi. To gashi yanzu na ma manta da yadda duk ake wa'annan abubuwan da ne. Na manta. Wayanda suke yi wanzu in za ka kashe wani wallahi ce zai ƙarya ne ban ba. A unguwar tamu ma. Wani ma kawai gani yake kai kawai ai kai ka tafi kawai wannan ɗan hutu ne kai da baka san wahala ba kai. Mutane suna faɗi kawai sai dai mu kalle su. Da in ka gaisa da ni muka yi musabaha da kai, wallahi in ka ji hannuna inda ka san ka shafa sabon yaɓe. To me? Komai ba lokaci ba ne. Kar a raina sana'a. Ɗinkin takalmi lokaci ne, wataran sai dai ka ba da labari. Duk abin da ka sani na turin kura ka kai ruwa, wataran aka ganka ba za a ce kai ba ne. Arziki fa tafiya ake ana tadda shi. Ba wai ana abin nan ɗinsa ba ne. Arziki tadda shi ake yi, kuma ba za ka tadda arziki wai kawai ka tafi wai ka tafi tadda shi ba. Wallahi sai ka hau matakai iri-iri. Duk wanda ka gan shi da kuɗi, wallahi idan za ka tambaye shi, idan za ka tambaye shi ya aka yi samu kuɗin nan, wani ba zai iya gaya maka ba, domin ba ta hanya Allah ya samu ba, ko kuma igilla ma ƙarya. Wani kuma idan zai zauna i gaya maka, ina ga ya kai maka kuka, ina da kuɗin ma, sai ka kalle ka ce, "O wani gaya wahala," ka fashe da kuka. Samari a kula, mu kula, mu kula, wallahi mu kula.
To jama'a, a nan shirin Hantsi zai dakata saboda lokaci, a tare mu mako mai zuwa a wannan tashar a wannan lokaci. Hantsi leƙa gidan kowa.
Allah ka ba mu lafiya da Da zama lafiya. Allah ka bunƙasa wannan gidan TV mai albarka. Allah kuma ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ƙare mu da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na gode, na gode.